Tsohon tsinanne. Kai ka ba mutane makamai da kuɗi su je su kashe Palestine. Su Palestine su ba su da jini ne? Ka ba da makamai an je an kakkashe miliyon fa 40 aka kashe. Miliyon 50 ɗin nan wanda aka kashe yara da mata 40 ne gaba ɗaya, kuma an kama miliyon 18 suna prison. Su kuma 1,130 ne har yanzu ba a gani ba. Amma ana sai ai magana 130 ɗin nan, kamar su Jew ɗin nan sun fi Palestine, jinin Palestine banza ne, a kashe su kawai. Kuma wannan tsofon nan wai shi Joe Biden, shugaban America, wai da aka ba da wannan arrest warrant ɗin wanda za a je a kama Netanyahu saboda kisan ƙare dangi da yi ɗin nan, wai bai ji daɗi ba. Ya bani kunya ma, tsofon tasha kawai, wa wa. To sai an kama shi, shi Netanyahu ɗin, jinin sahi daban ne da yake sa ake kashe mutane, ya bashi kuɗi, ya bashi makamai a kashe Palestine. Ba su da abinci, ba su da gidan da za su zauna, ba su da makaranta, an rushe asibiti, ba su da shi. Mutane ma ga suna ana ɗauke gawa jiya ana sa shi a leda ina gani. Hakan abun duniya haka ake ne ɗauke mutane. Netanyahu tsofon criminal ne, mai kare dangi ne, a kama shi kawai ya ɗaure shi. Joe Biden ɗin ma a kama shi. Shi ya fi ƙarfin kamu ne Joe Biden ɗin? Shi don wani leader ne haka ake sai ka dinga ba mutane gashi ya ba makamai ya ce a kashe Russia. To me yasa ya ce a kama Putin a lokacin? Tsofon banza kawai, wawa. Wai kada a kama Netanyahu. Waye Netanyahu? Netanyahu ya fi ƙarfin doka ne? Shi waye ne shi? Me dokan? Dokan in an yi shi sai ya faɗa kan wani, kada ya faɗa kan wani. Duk ƙasar da Netanyahu ya ji a kama shi kawai, sai dai ya zauna wajen Joe Biden ɗin. Amma mu in ya zo ko ina Afirka sai mun sa an kama shi. Wallahi bai fi ƙarfin kan bai. Ya yi kisan ƙare dangi na Palestine, ya kashe su, ya ƙare musu dangi, ya hana su abinci, ya hana su wuta. Ba za mu yarda ba. Mu ma muna da right mu yi magana.
Wasu suna ganin kamar wannan wasan kwaikwayo ne cewa a kama Netanyahu. Ku kuna da
Wani wasan kwaikwayo? Mutane nawa aka kama kamar shi? Shi waye ne? Dan banza ma mai kashe mutane kawai. Kare dangi, ai kare dangi ne wannan yi wa Palestine ai, kuma ba zai yi ba za a kama shi ba. Dole ne shi yanzu bai sai tafiya ba, sai dai ya zauna wannan Israel din. Sai dai ya zauna wannan Israel ko kuma ya je US can ya samu baban shi Joe Biden ɗin mai ba da makamai a je a kashe mutane, kuma baya so a kama shi. A sai shi ya san abun da yake shi Joe Biden. Dama shi yana so bayan ya kare wannan ya shiga kuma wani ƙasa Afirka. Kuma duk wajen da kaga wani ɗan ta'adda, bindigansa za ka ga Israel ne suka, a Israel ne aka yi bindiga ɗin. 'Yan ta'adda ne na ƙarshe in baka sani ba. A kama shi kawai. Ba ma son wani ma dogon surutu. Joe Biden nashi ne yake surutu, yana da ƙoƙari ya faɗi zaɓe. An gan shi bai san komi ba, sai dai ya sa ana kashe mutane, ba iya tafiya ma, yana wani dongorawa kawai.
To me kowane fata kuke da shi wa kotun ICC?
Fatan da muke da kotu ICC kawai su je aikin su ne, su kama wannan ɗan iskan mai ƙare dangi, su rufe muna shi can, ya ƙarasa a kurkuku, ya mutu a ciki. Yanda ya kashe mutane shi ma ya san abun bai kyau ba.
Arewa, al'ummar Arewa ta Arewa, al'ummar Arewa ta Arewa, al'ummar Arewa ta Arewa, al'ummar Arewa.